Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da mu a cikin wannan shirin namu mai suna A Taimaki Juna Fi Sabilillahi. Wannan channel mai albarka, wato Cakwakiya TV channel akan shafinmu na YouTube, ta ɗauki nauyin kawo mana domin mu taimaka wa junanmu. Jama'a da dama suna fama da ciwon ƙoda ko hanta, amma ba tare da sun sani ba, domin irin wannan ciwo baya nunawa sai chronic a jikin ɗan adam. Akwai alamominsa da ake gane shi ta wuri daban-daban, amma kuma ciwo ne da ake saurin ɗaukar shi idan mutum bai lura da kyau ba. A yau shi ne muka kawo muku fa'ida mai kyau fi sabilillahi, maganin ciwon ƙoda mujarrabin sahihi insha Allahu. Abin da za ku samo shi ne ku samo gwanda, gwanda irin ta bishiya wanda kuka santa, sai a tsaga ta hakan nan, sai a ɗebi ‘ya'yan cikin gwanda ɗin, sai a sami inuwa, a inuwa ake shanya ‘ya'yan gwanda ɗin har ya bushe. Bayan ya bushe, sai a ɗauko ‘ya'yan gwandan a samu cikin turmi a zuba shi a ciki, sai a ɗauko taɓarya a daka shi kamar haka. Bayan an daka shi, sai a tankaɗe shi ya zama gari tuɓus. To idan ya zama gari tuɓus, sai a samo zuma, zuma maras haɗi, asalin zuma wanda aka santa. Idan aka samu wannan zuma ɗin, sai a zo a ɗebo wannan gari na gwanda ɗin wanda aka haɗa shi, garin ‘ya'yan gwanda ɗin kenan, sai a samu kamar wani ɗan kwalba hakan nan, sai a zuba garin a ciki, ko kuma a zuba zuman da farko a ciki, duk dai yadda ka yi. Idan ka yi wannan, sai a zo a samu abin nan da zuma ɗin da garin ‘ya'yan gwanda, sai a haɗa su. Idan aka haɗa, aka gauraya ya haɗa jikinsa da kyau, to sai a dinga samun cokali ko wani ɗan abu dai haka na ɗiba, ana ɗiba ana ɗan sha da safe da rana da kuma yamma. Insha Allahu, in har aka yi wannan magani aka haɗa shi, da yardan Allah za a warke daga ciwon hanta da kuma da ciwon ƙoda. Za a warke daga ciwon ƙoda da ciwon hanta insha Allahu ba da jimawa ba. Yadda za ku yi shi kenan, kamar yadda na faɗa muku, ‘ya'yan cikin gwanda da kuma zuma maras haɗi.
Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.